أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهر والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani daman dawowa a wannan barnamij domin wasala waɗannan muhadarori wanda masu saurare idan ba su manta ba, jiya mun kai ƙarshen karatunmu mai taken zaɓi mai kusurwa uku. Na yi mai saukan gaggawa kada a ƙosa ya yi tsawo, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka faɗa ya zame muna nibras wanda za ya haska muna hanya domin mu iya kai ga nasara. Sai zama da abun da ya kamata in yawa bayan wannan program shine muhadara mai taken rap shi'a mai rinin salafiya. To sai nake ga akwai karatun da ya kamata mu goya ma wannan karatun domin mu yi la'akari a cikin kokowan da yake gudana a cikin tarihi. Akwai rundunan da ke cin nasara, akwai wadda kuma hazima take zamowa rabonta. Mu duba mu gani wace irin runduna ce ake iya cin nasara da ita, wace irin runduna ce komi yawanta kuma ba ta nasara. Menene sirrin cin nasara? Menene sirrin fashal? Sai ni zaɓi in gabatar da wani muhadara mai taken runduna mai kararren fiffike, bayan da na jefo dalilan da ke sawan wata al'umma ko wata ƙungiya ko wata jama'a ko wata ƙabila ta yi fashal a cikin tsarinta astiktikiya ko kuma a tsarinta na istiratejiya. Menene yake sa wannan ƙungiya? Me yake sa wannan runduna? Me yasa wannan jama'a take yin fashal ta yi hazima a tsarinta na astiktikiya da kuma tsarinta na istiratejiya? Me dalili? Wanda ya yi nasara dan me yake nasara? Wanda ya yi fashal me yasa yake fashal? Idan dole ne mu haska akan rundunan da take kasa cin nasara.
Komi yawanta, komi ƙarfinta, komi tattalanta, ita ba ta cin nasara. Daga nan sai mu zo da rundunan da ke cin nasara, ta yi munakasha da dalilai na rundunan da ke cin nasara. Sai ni mai take da wannan rundunan wadda ita rashin nasara ne rabonta, sai na kira ta da jaishun munkasir janah, runduna mai kararren fifike, wadda duk yawanta ba ta yin nasara, duk ƙarfinta ba ta cimma nasara, duk ƙwarewan jagoranta ba ta yin nasara, saboda ita wannan ba ta cancanci a yaƙi maƙiya da ita ba. Wace irin runduna ce wannan, wadda duk ƙwarewan jagoranta in dai yana tare da irin wannan runduna to ba zai iya nasara ba? Sai ɗayan biyu, ko ma dai ya zan ya rabu da su, idan ba haka ba to kuma hazima za ta riske sa, komi iya yaƙinsa da ƙwarewansa. Allahumma wannan jagora ko da annabi ne da Allah ya aiko, in ya haɗu da irin wannan rundunar da nake so mu yi magana a kai, lalle nasara ba ta tare da shi. A filin daga ba zai yi nasara ba tare da wannan runduna, sai dai in ta bar shi, to wannan yana iya cin nasara. Limaza hadha al-bahth? Me yasa nake, dan me za mu yi wannan binciken, da wani dalili? Hunaka ma yusamma ilmu tajribi. Wancananka akwai wani abu da ake kira ilmu tajribi, abin da ake nufi da ilimin tarihi, wanda aka ɗora muna tarihi don mu kalla mu duba, wane ya yi kaza, ƙasa kaza ta yi kaza, amma da ta yi ta ci nasara, ƙasa kaza da ta yi kaza, da ta yi ta yi fashal, runduna kaza ta yi kaza, lokacin da ta yi ba ta yi nasara ba, wacce runduna da ta yi abu kaza ta yi nasara. Sai mu samu tajriba. Saboda haka tarihi ba komai ba ne illa aksi ne na al'ummomin da suka gabace mu. Kai ya ta'ammal man ya'ishu fil hadir. An zo mana da tarihi ne don wanda yake rayuwa a yanzu ya yi la'akari menene ya sa al'umman da ta yi nasara ta yi nasara, wa ma huwa sirru fi fashliha, kuma wacce al'ummar ta kasa cin nasara, meye sirrin da ya sa ba ta yi nasara ba. Duk da ƙungiya na ƙwallo ta je ta taka leda, idan aka samu bataliyoyin soja guda biyu suka haɗu a filin daga suka kara, idan aka samu fatutuka na siyasa ƙwara biyu suka yi kamfen aka je zaɓe, to dole ɗai za ɗai nasara ɗai ta faɗi. Wannan haka al'amari yake. Kuma wancan ƙungiyar ƙwallon ya yi nasara da saka ƙwallaye a ranar wancan, wannan ya tashi a tutan babu. Ku wannan rundunar biyu da ta faɗo a filin daga, ɗayan ta yi nasara a kan ɗayan, ɗayan ta faɗi. Waɗannan fatuka guda biyu da suka je gwagwarmayan kama madafan iko, dole ɗayan ta zama mai mulki, ɗayan ta tafi adawa. Kowace saura a duniya, duk wata saura da ke da kwai a duniya, duk wani motsi da ke da kwai a duniya, ko ma dai wannan motsin ya yi nasara ko ya kasa cin nasara. To tarihi ne zai ba mu daman mu kalla abin da ya faru a baya, me ya faru, wanda ya nasara dan me nasara, wanda ya kasa cin nasara dan me ne bai ci nasara ba. To sanda haka ya faru, a nan ne dauri na mufakkirai masu tunani, a nan ne dauri na masu sharha yake zauwa su yi nazari, Su yi lura da aka kara tsakanin waccan ƙungiyar da waccan ƙungiyar na ƙwallo, menene ya sa Barcelona ta yi nasara masalan? Menene ya sa a lokacin da aka kara a wayannan ƙungiyoyin na ƙwallo guda biyu? Misali nake bayarwa, kada wani ya bani wani firka na ƙwallo. Me yasa watan ƙungiyan ƙwallon ta yi nasara akan wancan? Me yasa? Kada wani ya ɗauka ina goyon bayan wani ƙungiya. Menene sirrin da yasa? To duk da aka yi ƙwallo aka ƙarasa, mufakkiron za su dawo, masu la'akari da lura za su zo. Me sirrin da wannan ta ci nasara? Me sirrin da yasa wannan ba ta yi nasara ba? A duk sanda wata runduna biyu ta haɗu a fili aka fafata, bayan an ƙarasa, mai nasara ya koma da nasara, wanda ya faɗi ya koma da faɗuwansa. Mufakkirai sukan zo su zauna sai su yi nazari a wannan fafatawa, a ina ne waccan bataliyan an haɗe a taktikiya ta ina ta yi kuskure, wadda ta yi nasara a nizamin ta a taktikiya ta ina ne ta yi kuskure har ta kasa cin nasara. Wannan shine ɗabi'a na ɗan adam a cikin duk wani kokowa da ke faruwa a cikin tarihi. Masharanta suka yi irin wannan ɗabi'a ne, haka abin yake, domin su gane menene yasa wannan ya yi nasara, kuma wanda ya rashi nasara dan mene ya rashi nasara. Kai na tajannaba al-khata' al-fashil, domin mu nisanci kuskure, khata'ul fashila, dan mu nisanci kuskure na waccan firka ko waccan jama'a marar nasara, kada mu karrara irin kuskuren da ta yi a tarihi. Wa naqtafi athar al-firqa an-najiha, sai mu kokoyi, mu bibiyi alamu na firƙan da ta yi nasara, na rundunar da ta yi nasara a tarihi, don mu ma mu cimma nasara. Kai na abura al-bahr, bahr al-khayat bisalam, don mu tsallake wannan kogin na rayuwa a cikin aminci, ba mu samu matsala ba. Tarihi a gabanmu ya faru, mu duba ya wannan ya ci nasara, ya wannan ya faɗi. Dole ne mu kalli wannan. A sirrin cin nasaran kowace al'umman da za ta ci nasara da kuma aksin faɗuwan wannan al'umma ya tattaru a wajen wani matsala na cikin gida. A cikin Suratul Anfal, Allah subhanahu a aya na 46, Allah subhanahu wata'ala ya muna bayani ko nuni na ramzi na nasara da kuma abin da ke sawa a kasa cin nasara. Allah subhanahu wata'ala ke cewa nabinsa ya iyan da saƙo wa al'umma. Allah ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wata'ala ke cewa mai wa ati'u Allah, ku yi ɗa'an Allah subhanahu wata'ala ga abin da Allah ya zo muku da shi, wa rasulahu, ku yi ɗa'an manzan Allah ga abin da manzan Allah ya zo muku da shi. Ya ku yi ɗa'an Allah kuma ku yi ɗa'an manzan Allah abin da jekadan Allah ya zo muku da shi kuma biyayya. Sai Allah ya zo mana da hani ya ce mai wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Asalin cin rashin nasara kowace al'umma tun daga cikin gida ne, ina nufin fami ko ƙabila ko gari ko ƙasa ko wata ƙungiya ko wata runduna.
Idan ta samu jayayya, ta kama hanyar roshewa. Wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku yi jayayya, fatafshalu, ku kasa, ku yi fashal. Kamar Allah ya gwama jayayya da mai alfashal. Duk sanda wata al'umma ta yi jayayya a tsakaninta, duk sanda wata ƙungiya ta yi jayayya a tsakaninta, duk sanda wata rundunar soja ta yi jayayya a tsakaninta, to abin da an rabanta alfashal la mahala. Dole ta rasa nasara a filin daga. Dole wannan al'umma da take da jayayya, dole ba za ta iya kai gaci ba, abadan ba zai taɓa yiwa ba. Sai Allah ya ce, wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku yi jayayya, fatafshalu, ku kasa cin nasara. Wa tazhabu rihukum, wa tazhaba rihukum, kuma ƙarfinku ya tafi. Sirrin zuganyewan kowane ƙungiya, sirrin zuganyewan kowace ƙabila, sirrin zuganyewan kowace jama'a, sirrin zuganyewan kowace rundunar soja shine jayayya a tsakaninta. In ya faru, to ƙarfinta yake tafiya, sai ta zama raguwa a gaban makiyanta. Ba za ta iya mukawama ba, ba za ta iya gwagwarmaya ba, ba za ta iya fito na fito ba. Idan za a goga ƙashi, za a kai ta ƙasa tabbas, saboda a cikinta akwai munaza'a, akwai jayayya wadda take kawo kace na ce. Wannan yana daga ɗaya daga sirrin cin nasarar kowace runduna. Komai ƙarfinta, to in ta samu jayayya, fiffikenta ya kare, ba za ta iya kai labari ba. Ba za ta iya ba, abada. Wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku yi jayayya, ku yi fashal, ku rashi nasara. Wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, za ku koma ko raganta. Wannan mai iyarin Qur'ani, duk wanda ya yi ma kansa adalci ya duba zai ga haka. Duk wata jama'a ta samu jayayya tsakaninta, al'amari ta fashal yake yi, ba ta cin nasara, abadan ba nasara. Sannan subhanahu wa ta'ala ya gwama da mai wani abin da bayan ya hane mu mai, ya hane mu jayayya don gudun kada mu yi fashal, sai ce wasbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri yana daga abin da ke kawo ma al'umma, yana daga abin da ke kawo ma wata jama'a, yana daga abin da ke kawo ma wata ƙungiyar siyasa ko wani ƙungiyar wasa ko wani ƙungiya ne wanda ke saura. Haƙuri yana kawo masa cin nasara. Saboda me? Inna Allaha ma'a sabirin. Shi Allah yana tare da masu haƙuri. Idan wanda ya yi haƙuri a bisa ga gwagwarmayan da yake yi, ya nace ya jajirce a bisa abin da ya imani da shi, to Allah yana tare da shi. Wanda Allah yake tare da shi shine mai cin nasara, la mahala. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa mana wannan sirri a cikin Alƙur'ani. Yana daga abin da ke karya fiffiken kowace runduna ta kasa cimma nasara. Akwai wani masanin tarihi na ƙasar Birtaniya, Toynbee. Wannan marubucin tarihi yake cewa al-inhiyaru al-umam wa hazimatuha hiya al-inhiyar ad-dakhili qabla ayyi amal al-khariji. Toynbee ne wani masanin tarihi ne ɗan Ingilizi, ɗan ƙasar Ingila, yake cewa roshewan kowace al'umma ta kasa cin nasara a nizamin ta at-taktikiya ne ko kuma nizamin ta istratejiyya na ƙarshe take so cimma, sirrin da yake sawa wata al'umma ta roshe, ko wata runduna ta roshe, ko wata ƙungiya ta roshe, abin da yake sa haka wannan roshewa shine yake cewa hiya inhiyaru dakhili. Farko akan samu roshewa ne na cikin gida.
Daga farkon sirrin roshewan kowace ƙungiya, kowace jama'a, to a cikin gida za ta fara roshewa daga farko. Idan ta roshe, ya ce ƙabla ayyi amalin hariji, gabanin kowane aiki da zai zo daga baya da sata, to farko ne a cikin gida za a samu ɓaraka. Ɓarakan cikin gida shine sirrin roshewanku. Haka wannan Tuwaibini, wannan marubuci ɗan ƙasar Ingila, yake ramzi akan sirrin rashin cin nasara ga wata al'umma. Ya ce kafin duk wani ƙarfi ya zo a waje ya rosa wannan al'umma, ko ya rosa wannan jam'iyya, ko ya rosa wannan harka, sai an samu ne ikhiyaru dakhili, sai an samu roshewa da ɓaraka na ciki. To lokacin da bangon ya tsaga, nan ƙadangaren zai kutsa. Akwai wani risala da sarkin Masar, a wani risala da sarkin Misira, sarkin China afuwan, ya aika wa Kisra Yazdajird a lokacin da musulmai suka kai farmaki a Farisa, Iran ta yau. A lokacin Umar bin Khattab, musulmi sun je su yi fatahu ɗin Farisa, wadda a yau ake kira Iran. Suka nuna musu batala da jarinta, wanda wannan ƙarfar daula da ɗaɗɗiya ta faɗi a gaban sojojin musulmi. Sai Kisra Yazdajird ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Shin, China, ya tanjidu malakutin, yana neman agaji da taimako sarkin China ya kawo mai ɗauki. Ba'ad al-hazimati allati lahiqathu fi ma'arakati Nahawandi, bayan rashin nasarar da sarkin Farisa ko na Iran ya zajare ya samu ko ta haɗu da shiya, rashin nasarar da ya haɗu da shiya a gaban sojojin musulmi a waƙi'a ɗin Nahawand, da ya rashi wannan nasara, sojojin suka gajiya a gaban sojojin musulmai, sai ya ɗau takarda ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin Shin, yana neman ya agaza mai da sojoji ya sake ƙarfi domin ya yaƙi musulmai, daularsa ta ci gaba da ɗorewa a bisa abin da kakanni da iyaye na bautan wuta. Sai da aka karanta, da sarkin China ya karanta wannan takardan, a Kisra Yazdajird yana neman agaji ne in ba shi sojoji ya yaƙi wata al'umma da ta mai kutse ta Larabawa ta kifan da mulkinsa. Sai sarkin China ya tambayi ɗan aike jekadan da sarkin Farisa ko na Iran ya aika, sai sarkin China ya dinga mai tambaya. Sai ya ce mai kada arattu anna haqqan alal muluk. Na sarkin China ke ce ma jekadan sarkin Farisa, na sani haƙƙi ne akan sarakai, in jadul muluk ala man ghalabaka. Na sani haƙƙi ne akan sarakuna so agaza ma sarakuna akan duk wani sarkin da ya rinjaye su a daular su, to suna ba sarkin da suke da amintaka da su agaji na dukiya da soji domin ya rinjaye ko ya ɗauko fansan shi ga wancan sarkin da ya mamaya a kan ƙasarsa. Sai ce na san da wannan haƙi, ba ban sani ba, amma yanzu tun da kai ke gabana, sarkin ka bai gabana, kai jekada ne, mu sarakai ba ma aiko jekada sai mai ilimi, mai hankali, maɗaukaki. Yanzu zan tambaye ka, kana iya ban ansa? Sai jekadan sarkin Farisa ya ce ma sarkin China, eh, tambayi ni zan baka ansa. Sai ce to kamin dai da in buga tambarin yaƙi in yi sa a yi kuwa kowa ya taho su bi ka. Fasif li sifata haula. Fasif li sifata haula. Haula ila qaumi allazina akhrajukum min biladikum. Sai sarkin China ya ce kamin in iza sojoji na wurin kora wa'annan mutanen da ka zo min, sarkin ka turo ni inda kake, sarkin ka turo kai waje na in ba shi agajin soja, to kafin in ba da sojin siffanta min wa'annan mutanen kaka suke. Sai wannan jekadan na sarkin Farisa ya ce ma sarkin China, tambayi ni duk abin da kake so zan ansa maka. Sai shi sarkin China ya fara tambaya, ya ce wayannan mutanen ayyufuna bil ahadi, wayannan mutanen suka zo suka yaƙe ku suka kore ku, shin in suka yi alƙawali tsakaninsu suna cikawa ko ana sabawa? Ya ce ai su alƙawali sai ai ranka ya dake wayannan mutanen a gunsu a littafin su ma ai saba alƙawari laifi ne. Jekadan sarkin Farisa yake faɗa ma sarkin China Sin, ya ce mai mutanen da suka kore ku suna cika alƙawari tsakaninsu? Ya ce eh, ai su saba alƙawali gunsu ma zunubi ne a addininsu, suna cika alƙawari. Ya ce to na ji wannan, shin kamin su yaƙe ku akwai wani magana da suke faɗa, suna da wani sharaɗi ko kuwa aka kaɗai suka mamayo suka kawo muku mamaya? Ya ce a'a. Ya ce ranka ya daɗe, kamin su yaƙe ka, kamin su yaƙe mu su kira mu zuwa ga wasu halaye abubuwa ƙwara uku. Ya ce in ma dinahum, su wayannan mutanen kamin su yaƙe ka da kwan sai sun kira ka ka bi addinin su. Fa in ajabtahum, in ka karɓa musu, to sun ka ce kai da su duk ɗaya ne, duk abin da ke gare su kana da shi, shi ke nan magana da ƙari. Amma in ka ƙi, to jizya za ka ba da, za ka dinga ba su haraji. In ka ƙi wannan zaɓi na biyu, to na uku yaƙi. Sarkin China ce, wato za su gitto ma mutum tsari a sharuɗa uku, ko dai ya karɓi musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In ka ƙi ba tilas, amma sai ka ba da jizya. To in ka ce ba musulunci ba jizya, to ka tsada takobinka ya ake zaɓi. Jekadan sarkin Farisa yake faɗa ma sarkin China, ya ce haka suke. Ya ce to ba ni labari, fa kaifa ta'atuhum li umara'ihim, ya kika ganin da'a su ga shugabanninsu? Idan shugabannin suka ce musu su yi suna yi, in sun ce gaske suna bari? Ba ni labari. Ya ce a hum aqwa qaumun li murshidihim. Jekadan sarkin Faris ya ce ma sarkin China, waɗannan mutanen duk al'ummar da ni gani duniya ban ga mutanen suka yi ɗa'a ga shugabansu ba irin waɗannan mutanen. Ya ce to a cikin addinin nasu akwai abin da suke halittawa, akwai abin da suke haramtawa? Ya ce eh, ai shari'a suka zo da ita, duk tsarin rayuwa akwai abin da a halas, akwai abin da haram ne. Sai sarkin China ya koma tambayar Jekada na sarki Yazdajird ya ce, to wayannan mutanen shin a halin yanzu suna halitta abin da shugabansu ya haramta musu? Suna haramta abin da shugabansu ya halitta musu? Ya ce, a ban san su da haka ba. In kaga sun aikata abu shine abin da addinin su yake su yi. In kaga sun bar abu shine abin da addinin su ya hane su. Sai sarkin China ya faɗa ma jekadan sarkin Farisa, ya ce fa inna ha'ula'il qawm, to ko lalle wa'annan mutanen la yakhliquna abadan, lalle wa'annan mutanen ba sa halaka har abada, lalle runduna irin wannan ba za a taɓa rinjayanta ba, ta zama jaishun la yuqhar, ta zan rundunan da ba a rinjaya hatta yuhallu haramahum. Hakan ba zai faru ba, ka ji ni irin wani mutane ka faɗa ne ba za a iya nasara a kansu ba har sai sun halitta abin da an ka haramta musu, sannan sun haramta abin da an ka halitta musu. In dai ba su yi haka ba, to ka faɗa ma abokina ta fara na sarki, lalle mutane irin waɗannan ba a cin nasara a kansu. Ka faɗa mai duk wata al'umma irin wagga al'umma da ka siffanta min, to lalle babu wani ƙarfi da ya iya cin nasara a kansu a haka da suke. To wannan yasa sai sarkin China yasa aka rubuta takarda zuwa ga Yazdajird. Ya rubuta saƙo zuwa ga Yazdajird, ya ce masa innahu lam yamna'ani an ab'atha ilayka bi jayshin awwaluhu bi marwi wa akhiruhu bi sin والجهالة بما يحق علي، ولكن هؤلاء القوم الذين وصف لي رسولك صفتهم لو طاولون الجبال لهدوها. Sai sarkin China ya rubuta wasiƙa wa sarki Yazdajird, ya ce innahu, yadda maganan yake, lam yamna'ani, ba abin da ya hane ni an ab'atha ilaika sarki, ba abin da ya hane ni in aika zuwa gare ka bijaishin da wata runduna, awwalu wadda farkon rundunan bi marwi tana a Marwi, wa akhiruhu bi Sin, ƙarshen rundunan dan yawa yana a Cana. Abin da ya hana kawai aljahala bima yahiqu alayya, ba wai jahilcin abin da ya cancanta a kaina in yi ba ne yasa ban aika ba. A'a, na san ya kamata a abotakanmu da amintakarmu in baka agaji ka rinjaye duk sarkin da ya rinjaye ka. Ban jahilci haka ba, amma abin da ya hana, walakin ha'ula'il qawm, sai dai wa'annan mutanen allazina wasafa li rasuluka, wa'anda manzonka ya siffanta min siffatahum, siffarsu, wa'annan mutanen da suka yaƙe ka suka rosa mulkinka, wallahi ka ji ya ce law tawaluna aljibala lahadduha, irin al'umma runduna irin wannan, wallahi idan ta nuna tsayi da dutse sai ta rusa shi. Da dutse zai tarba musu makeke a gabansu, ya ce wallahi za su rusa shi. Al'umman da ke cika alkawari, bayan suna cika alkawari suna da sharuɗan yaƙa kamin su yaƙi al'umma har sharaɗi uku. Ka yi wannan, in ka ƙi ga na biyu, in ka ƙi yaƙi. Sannan al'umman da suka fi kowa ɗa'a ga shugabanninsu, Al'umman da suke halitta abin da aka halitta musu, su haramta abin da aka haramta musu, wannan runduna ba a rinjayanta. Ka sani ya ɗan uwana sarki, wallahi wannan runduna da aka siffanta ne, inda za su fito na fito da dutse sun kawar da shi. To daɗa sarki ya tsoro ni ranar yaƙin talaka, in ji wani mai waƙa. Sai ke cewa ne, ya ce walau ala sarbihim azaluni. Yace kai, bari in faɗa maka, ni ɗin da yake neman agaji na, irin wagga runduna, inda wani abu kaɗan daga irin wagga runduna zai zo ni a Cana, to ni ma za su kawar da mulki na. Saboda haka dan ma ka je zayen abin da ya faru, wagga runduna kowa tana iya cimma, tana iya kawar da mulkinsa. Okay. Ashe akwai wani sirrin da yake sa runduna ta ci nasara a cikin risala ɗin sarkin China. Wannan sirri shine wannan al'umma ta zan tana cika alƙawali. Idan duk wata runduna ko duk wata al'umma da ke muhawalar wani abu amma ba ta cika alƙawali, abin da ke bayan ta fashal, dole ta yi fashal. Ba a dafa in waƙa, ba a dafa in rana. La'alla ya ce a zo ƙarfe kaza, to sai a ƙara awa 2 ko 3, sai ka dinga ganin wancan ya zo wancan. Wannan alaman munafuci ne ga kowace al'umma. Ko ƴan gidanku ne munafukai ne. Kowace al'umma ga ana sa man lokacin yin wani abu, ka tarar da ba ta zuwa kan lokaci, munafuka ce. Kana man kana makana, wannan al'umma kowace to munafuka al'umma ce. Kada ka dogara da irin wannan al'umma, ba ta kai labari. Duk al'umman da za ka ce ma ina jiran ku ranar Asabar, ta ƙullo ma ranar Lahadi, munafuka ce. Wannan rundunan ba ta kai labari. Rundunar da ke iya kai labari ita ce wanda ke daɗin lokaci, ta yi daɗin rana, ta kiyaye alƙawari. Amma duk yawan runduna, in dai ba ta kiyaye wannan ba, fiffikenta ya kare, ba ta iya kai gaci. Sannan abin da za mu karanta a wannan risala, ɗa'a ga shugabanni. Duk wata runduna, duk wata jama'an da ba ta da biyayya, ba ta da kiyada, wannan al'umman ba za ta kai labari ba, ita ma ba za ta kai labari ba. Wanda Allah karatu na gaba insha Allah da za mu yi a cikin wannan, da za mu yi magana a inda shugaba yake zamowa matsala ga mabiya da inda mabiya ke zamowa matsala ga shugabanni, zan farke laya kan wannan insha Allah. Da haka duk wata al'umman da ba ta biyayya ga shugabanni, ba ta biyayya ga jagororinta, wannan al'umma rabanta fashal a kowace muhawala, ba za ta yi nasara ba. Sannan duk wata al'umman da take saba ƙa'idojinta da ƙa'idojin addininta, abin da aka hana ta yi, abin da aka yi umarni ta ki, ita ma wannan al'umman ba ta cin nasara. A bisa mahangan wannan risala wadda sarkin China ya tura mawa, ya tura a wajen sarkin Yazdajirad, sarkin Farisa. Yace mai wayannan mutanen ba za su taɓa halaka ba har sai sun halitta abin da an ka haramta musu, sun haramta abin da an ka halitta musu. A taƙaice sai sun dinga karya dokoki da ƙa'idojinsu. In haka ta faru, kowace al'umma ce, kowace jama'a ce, kowace harka ce a duniyan nan, to maƙiyanta za su yi nasara a kanta, ba za ta iya kai labari ba. In an goma kashi za ta roshe.
Yace mai kuma duk al'umma da ta siffantu da siffofi da kabban labari ba kai ba, wani kaɗan daga cikin rundunar su ni in ya zo nan ni ma yana iya rushe mulki na. Yace sannan duk al'umma irin wannan mai cika alƙawari, mai ɗa'a ga shugabanninta, mai halitta abin da an ka halitta mata, ta haramta abin da an ka haramta mata, ya ce wallahi da za su yi muɗawala, su gwada tsawo da dutse, a yi fito na fito ya tarba musu, ce wallahi sai sun kawar da shi. Bale mulkin ka Kisra. Don haka waɗanda runduna da jekadan ka yabban siffa su, wallahi guna babu sojojin da ka yaƙa su a yi nasara a kansu. Runduna ce wadda ba a rinjaye a kanta. Yace shawara yanzu baka, fasalimhum, kawai ka zauna lahiya da wannan rundunan, ba a iya nasara kanta. Ni ma wallahi in sun zo ni na san na tashi aiki nan, mulki ya kare. Don haka ni shawara yanzu ɗaya zan baka, amma soji na ko guda bai izawa, domin ba ni gwadawa ga abin da baya yiwa. Irin wagga runduna lalle ba a yi nasara kanta. Don haka fasalimhum wardi minhum bima bil masakina, ka yi sulhu da su kuma ka yarda da su ga duk abubuwan da suka zo na su zauna tare da kai ɗin nan, kama miƙa wuya kawai. Kada ka koma kai musu hari idan ba su kawo ma hari ba, ka sake. Haka sarkin China ya naɗe wannan wasiƙa mai cike da ilimi da abubuwan la'akari da lura, ya naɗe ya miƙa ma jekadar sarki Kisra Yazdajran, ya ce ya kai masa agajin da ya zo nema na ya yaƙi wagga runduna. To wata runduna ce wadda ita irin wannan rundunan ba ta fashal, yana neman abin da baya yiwuwa ne. Don haka a cikin wannan za mu iya gane cewa tare da nassin aya na Alƙur'ani da mun karanta, wala tanaza'u fatafshalu, da nassin abubuwan da mufakkirai suka faɗa na roshewan kowace al'umma yana faruwa daga matsala na cikin gida, tare da abin da shi wannan sarkin China ya rubuta a wasiƙarsa zuwa ga Kisra Yazdran, za mu gane kowace al'umma tare da ita ne ƙarfinta yake. Idan wata al'umma idan ta kasa cika wa'annan sharuɗa, to a wannan lokaci ba za ta taɓa yin nasara ba. Ana da buƙatan runduna ta kasance tana da sharaɗin nasara ya zama akwai imanu billah, imanun sabit, akwai imani da Allah, kuma imanin tabbatacce. Dan me Allah subhanahu wataala ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin a suratul Rum aya na 47. Allah ya ce ya zama haƙi ne, nauyi ne a kan mu mu agaza ma masu imani. Nauyi ne a kan mu, haƙƙi ne a kan mu mu agaza ma masu imani. Duk wani harka, duk wani tiyar wanda ba da imani cikakke da abin da yake yi, ba zai iya kai labari ba. Na biyu, akwai at-tawakkul wal i'timadu ala Allah. Dole ne wannan rundunar da ke buƙatar ta yi nasara ta samu tawakkali akan Allah da dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Raguwan dubara ne itimadi da wani Allah, sirrin roshewa ne, sirrin rashin nasara ne dogara ga wani Allah, komi ƙarfinsa kowaye. Akwai wani kissa ta Nabi Yusuf alaihi salam. Yusuf bin Yaqub alaihi salam, a lokacin da ‘yan uwansa suka yi makida, suka shirya makirci, suka yi yaudara wa annabin Allah Yaqub alaihi salam, suka yi itifaqi akan ƙarya don su aikata jarima, Suka je suka karɓi ɗan uwansu Yusuf akan ya tafi tare da su a jeji. Yusuf yana ita da su a wajen gari, sai waɗannan ‘yan uwan Yusuf suka dinga dukansa, suka dinga dukansa. In wannan ya doke shi ya faɗi, wannan ya shure sa da ƙafa ya warkaɗa, wannan ya dake shi da gwiwa, suka mai kashi na ƙwarai. Yusuf yana kuka, babu mai agaza masa. Walamma aradu an yalquhu fil bi'r, sadda suka yi ƙara yanzu za su jefa Yusuf a cikin rijiya, akhadha yadhak, sai Yusuf alaihi salam ya dinga dariya, ya dinga dariya. Da suna dukansa yana kuka, yanzu an yanke shawara kawai a kashe shi, a jefa shi rijiya, kawai shi kenan su huta. Sai suka ga Yusuf yana dariya. Wa sa'aluhu an sababi dahak, sai suka tsaya suka ce, me yasa kake dariyan mu bayan ɗazu kuka kake yi? Sai Yusuf alaihi salam ya ce musu, indama nazartu ila ablat aydikum alqawiyya wa quwaakum aljasdiyya alkhariqa فسررت وقلت في نفسي ما عسى أن يخشى ويخاف من الحوادث والملمات من كان عنده مثل هؤلاء. Yusuf alayhi salam sai an samu yan uwansa sirrin da yasa yake dariya yanzu. Yace sadda za mu fito gida kuna neman izinin baba ya yadda in biyo ku a jeji wajen kiwo. Na ji ya kawo maganan yana jin tsoron kura ta canye ni. Kun ba shi hujja ku kuna da ƙarfi. Da ni kalli damutsanku masu ƙarfi tun ƙaƙƙo, ni kalli gina jikinku kowane gaya dogon ɗan ga ƙarfin jiki alharika wanda ya wuce ɗabi'a. Fasirartu, sai na ji daɗi a raina, in ji Yusuf. Wa qultu fi nafsi, Yusuf ya ce sai na ce a raina, ma asa an yakhsha, shi baba yana cewa yana jin tsoron kura ta cinye ni, menene mutum zai jin tsoro? Waya ha, menene mutum yake tsoro? Min al-hawadith, na abin da zai faru, wal mulimma, na abubuwan musibu, man kana inda hu misl haula al ikhwa, duk wanda adda irin wa'annan ƴan uwa 10 ƙarfafa, zarata, zarumai, ni jin tsoro? Habba bai na jin tsoron wai kura ta cinye ni. Sai Yusuf ya ce fa'atamadtu alaikum, sai ni dogara a kanku, wa rabatu qalbi biqwakum, ni tsama zuciyata da ƙarhinku cewa kuna kare ni. Yace wal'ana qad asbahtu asiran baina aydikum, amma a yau gani na waye gari ribabbe ga hannu wannan naku da a baya a gida nake ga su a kariya na, gangan jikin nan mai ban shawa da nake ga babu bala'in da zai iya kusato, yau ya san musiba a kaina. Yace wannan shine ya bani dariya. Wa astajiru bikum min wahidin lil akhar fala uja, niga in na zo inda wannan ya agaza ni sai ya tunkuɗe ni, in na koma inda wannan ya tunkuɗe ni. Yau wa'inda na dogara da su a gida ni ga komai bai samu na a cikin su, yau sun zan bala'i a kaina. Wa qad sallatakum Allahu alayya. Yusuf alayhi salam ya ce ashe wani darasi ne Allah yake koya ne. Yanzu waɗanda ni dogara da su ba Allah ba, ga su yau Allah ya sallata su a kaina.
Li ata'allama hadha dars, dan in koyi wannan darasi a gaba, kada in koma dogara da kowa ba Allah ba. Yace wannan shine abin da ya bani dariya. Wa huwa la a'tamidu ala ahadin siwa Allah. Yace yanzu ba ni koma dogaro akan kowa sai Allah. Hatta walau kanu khiwati, kuji ko da ku ƴan uwana ne. Yusuf alaihi salam ya ce wannan shine abin da ya bani dariya game da ku, da kuma abin da ya ban dariya ga sha'anina na irin wannan abin da na yi, na dogara da ƙarfin damutsanku, da na ruɗu da ku ƴan uwana ne, na ruɗu da ku ƙarfi ne, aye kawai na ba Allah, yanzu Allah ya koya min wani darasi. Wannan ƙarfin da nake ji kariya na ne, Allah ya bani da shi, yau ya zan bala'i a kaina, ga ku yau na zama asir a hannunku, ina neman agaji ga ɗai ɗai ɗin ku, kowa ya kai agaza mini, yanzu kun yi ƙarari ga suka kaɗa rijiya. Duk wata jama'a daga mutum ɗaya har mutum triliyan ba za su taɓa cin nasara ba ba da tawakkali ba da i'timadi akan Allah. Amma duk wata al'umma da take tawakkali ga Allah da itimadi akan Allah, babu ƙarfin da ke rusa ta. Abu na uku, rundunar da zai iya kai labari wadda fiffiken ta bai karye ba, dole ta samu taskiyatun nafs, ta zama rayuwar ta tsarkakakka ne. Kada mu zamo kaman wasu da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim baqaran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ta'maluna muhit. Allah subhanahu wataala ya ce wala takunu, wani ja suratul Anfal aya na 47. Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim baqaran wa ri'a'an nasi. Kada ku zamo kamar waɗannan da su suka fito daga gidajensu bataran dan takama, su nuna ma duniya su ƙarfafa ne, su nuna ma duniya su jarumai ne, su nuna ma duniya su gwaraza ne, su nuna ma duniya za su kare gumakansu. Bataran dan takama ware a annasi, da gwada ma mutane jarunta da basala da kwarjini. Kar ku yi haka. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kare mutane daga hanyar Allah. Wallahu bima ta'amaluna muhit. Lalle Allah game abin ke aikatawa ya kewaye da sanin wannan abin, ba abin da yake fakuwa ilimin Allah subhanahu wataala. Idan sirrin cin nasara, rashin cin nasaran wata jama'a a lokacin da ta daina yin abin da take yi dan Allah, ta koma tana nuna takama da alfahari da mumune, to ba za ta iya cin nasara, fiffiken wannan rundunar ya kai. Wannan yana daga abin da Allah ya hane mu. Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim baqaran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Ana buƙatar tazkiyatun nafs. Wannan yana daga sirrin da zai iya sawar wata jama'a, wani mutum ko wata jama'a ko wata al'umma ta iya cimma nasara ga hadafinta. Ba za ta rudu ba da wani ƙarfi wanda ba na Allah ba, ba ta dogara ba da kowa sai Allah subhanahu wataala. To duk al'umman da haka, lalle ko Allah yana tare da ita, wanda kuma Allah ke tare da shi ba za a iya cin nasara a kansa ba. Idan ma kaga a wani hadafinsa a taktikiya kayi nasara a kansa, to a ƙarshe dai nizamin ɗin shi ko tsarin sa na istratejiyya ƙarshe shi zai mamaya, la mahala, dan Allah yana tare da shi. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Abu na huɗu, akwai tarkizun nafs ala janibin ta'abbudi.
Ka rakkaza, ko wata al'umman ta rakkaza rayuwanta akan janibi na bautan Allah subhanahu wataala, ta duƙufa da yawan azumma da sallah da zikirori, yadda ruhin zai zama wa iri na mala'iku, wanda baya jin tsoron mutuwa, baya jin tsoron kuma shauƙinsa shahada ne, ya rabu daga mai ta'alluqat ɗin duniya, ya koma min al-akhira ila al-akhira, ba min al-akhira ila dunya, ba min ad-dunya ila al-akhira ba. Duk wani rundunar da ake bukatan ya ci nasara sai ya zama a bisa irin wannan tsarin. Na biyar shine wannan jama'ar ta hankurtar da kanta akan bala'in da duk zai zo, duk wuya duk wahala ba ta ja baya. Babu wata al'ummar da za ta ci nasara ba tare da ta hankura a cikin bala'in da yake zubowa a kanta ba. Amma idan aka yi haƙuri, to inna Allaha ma'a sabirin, shi Allah na da masu haƙuri, wanda Allah yake tare da shi labudda shi ne mai nasara. Na shida shine wannan jama'a ta samu i'dadun nas, ta yi tattale ga ita ga rayuwarta, i'dadu kamil, tattale cikakke, ta zama ta shiri ta sadaukantar da komi nata mai arha da mai tsada domin cimma hadafinta. Babu wata runduna za ta iya cin nasara ba tare da sadaukantarwa ba, na dukiya da rayuwa da lokaci da duk abin da ke gabanka, ya zan kadarinsa da darajarsa bai yi kiman hadafinka ba. Idan hakan bai faru ba, to wannan hadafin ba za ka cin mai ba. In hakan bai faru ba, to wannan runduna fiffikenta ya kare, ba ta iya kai inda ake nufi. A samu kowane daga wannan runduna ya buɗe tunaninsa na ihtimalin komai na iya faruwa, har ma abin da a hankali bai iya ka ɗauka yana iya yiwuwa, don kada abu ya zo maka ba za ka ruɗe. Duk wata al'umman da kullum mafarkinta ba wanda ya isa, kullum mafarkinta ba a isa ba, kullum mafarkinta ba zai yi ba, to idan ya yiwu ya take yi. A lokacin da aka jarabce ta a janibin da take ganin cewa ba zai yi ba, a hankalinta tana ga ba zai yi ba, to in ya yiwu sai ta ruɗe. Amma a lokacin da ɗaiɗaikun rundunan kowane yake iya ɗaukar kaza na iya faruwa, wanda ko a hankali ba zai yi ba, amma sai ɗauka yana iya faruwa, to sabda abin ya faru baya ruɗewa, zai tabbata a filin daga, dan dama rayuwarsa yana nuna mai cewa yana iya faruwa. Ana nan da lokaci yayi, anan zan dakata. Quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli taskhira, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله إن شاء الله. Ranar Lahadi za ni wasala wannan karatun mai taken runduna mai kararren fifike, domin mu iya cimma gaci a kan rundunan da ke cin nasara. Ma'a salam ya ahbab Rasulillah.